Ganin jigajigan siyasa teburi guda don samun masala da kalubalantar jam'iyyar APC mai mulki a zaɓen shekarar 2027, ko haɗakar jam'iyyun za ta yi tasiri? Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta ce ta karɓi bayanai da koken al'ummar mazaɓar Sanata Natasha da ke son yi mata kiranye don gaza samun kyakkyawan wakilci a majalisar dattawan wannan ƙasa. Al'umma da ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir sun ce har yanzu zaɓen tumun dare suke a majalisar wannan ƙasa.
Shugabanci da muke fama da matsalarsa a ƙaramar hukumar Minjibir da Ungogo na ɗan majalisar tarayya, mun tura 'yan majalisu da dama, ba su yi mana abin da muke so ba. Saboda haka muka zo da kira domin samun canji na wannan shugabanci.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
An buɗe boda domin al'umma su ci gaba da kawo kaya kasuwan nan, amma saboda zagon ƙasa da ake wa al'ummar arewa, yau wasu mutane sun shiga sun kankane ba. Muna zargin masu kamfanonuka da wasu daga cikin 'yan kasuwa akan daƙile al'ummar talaka domin me kada a shigo da kaya domin a ci gaba da samun sauƙi.
A ƙaddamar da wannan kaya da su hannunsu masu albarka da DG Sunusu Bature Dawakin Tofa, Tofa Rimin Gado Tofa, da kuma DG Sarki Aliyu Daneji.
Amma wanda duk ya san Sha'aban ya san cewa matuƙar muka dawo fagen aka ci gaba da lala zare, to duk wanda yake yin ba daidai bai kuka da kansa daga sama har ƙasa. Ina tabbatar maka, wanda duk yake yin ba daidai ba, to kar ya ɗauka cewa Sha'aban jikinsa ya mutu. A kawai muna ɗan nazartar yanayi ne mu ga yanayin yanda yake, amma bayan sallah da ikon Allah da girman Allah.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wadda yake farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi ɗaukan hankali a batun siyasar ƙasa Najeriya shine dai batun shirye-shiryen tunkarar babban zaɓen shekarar 2027. Jam'iyyun adawa da manyan 'yan hamayya na ci gaba da lissafa yadda za su kalubalanci jam'iyyar APC mai mulki, kuma daga cikin abin da suka yi nazari shine batun haɗaka domin kada jam'iyyar APC mai mulki ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wanda dai an san batun haɗaka ko ma da siyasar ƙasa Najeriya ba dai sabon abu ba ne, kamar yadda a lokuta da dama wasu 'yan siyasa sukan sauya sheka zuwa waccan jam'iyya kuma su koma wata jam'iyyar, ko kuma kafa sabuwar tafiya domin haɗa kai guri guda wajen ƙoƙarin kayar da jam'iyya mai mulki wadda suke ganin ta gaza yi wa al'ummar ƙasa abin arziki. 'Yan adawa dai na gangamin ƙulla alaƙa tsakaninsu, musamman ma idan lokacin zaɓe tun karo, don cimma burika irin nasu, wanda dai a lokutan baya jam'iyyu a ƙasa Najeriya sun sha yin haɗaka, musamman idan suka lura cewa ƙarfinsu ba zai kai ga sun kayar da waccan jam'iyya ba, musamman ma jam'iyyar da take mulki a faɗin ƙasa Najeriya. To amma a iya cewa lokaci ne kawai zai tabbatar da irin waccan haɗaka wadda ake kanin tsakanin Wazirin Adamawa da Peter Obi da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i tare da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To mu dan ajiye wannan batu mu kalli hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC, wadda ta aike wa sanata mai wakiltar Kogi da tsakiya, Sanata Natasha Akpoti Uduaghan, wata sanarwa a hukumance kan koken da 'yan mazaɓarta suka kai na ƙoƙarin yi mata kiranye daga majalisar dattawa. Hukumar zaɓe INEC ta kuma tabbatar da samun cikakkun lambobi da adireshin wakilan da suka tura koken da takardun sanya hannu kan batun yi mata kiranye, kamar yadda wakilan suka aike da wasu bayanai masu muhimmanci cikin wata wasiƙa ga shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta ƙasa Najeriya. A cewar 'yan mazaɓar, suna ƙoƙarin yi wa Sanata Natasha kiranye ne saboda ba ta wakiltar su yadda ya kamata cikin majalisar dattawan wannan ƙasa, wanda idan mai sauraro bai manta ba, tun baya INEC ta bayyana cewa a shirye take ta bi matakin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya shimfiɗa mata na yin irin wannan kiranye da zaran masu ƙorafi sun cika ƙa'idojin da doka ta gindaya. Sanata Natasha dai na fuskantar kiraye ne tun bayan takaddamar da ta barke tsakaninta da shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio, bayan ta zarge shi da yunkurin cin zarafi na lalata. To wannan kenan. Idan muka dawo siyasar jihar Kano kuwa, an ga yadda 'yan siyasa ke tara banka bakin arziki ga mabiya da sauran 'yan uwa da abokan arziki, wanda dai idan ba a manta ba, a farkon azumi an ji yadda tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ADP, Honorable Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ya raba kayan abinci ga al'umma. To ko a yau irin wancan kabakin arziki aka ƙara rabawa ƙarƙashin Sha'aban Sharaɗa Foundation. A nan muka jiyo tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa na jawabin cewa.
Duk wanda ya san ni ya san duk damar da na samu, ina kiran mutane masu hannu da shuni, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, malamai, shugabannin gargajiya da kowa da kowa da yake da hali, musamman a watan Ramadan. To lokaci ne da ake ruɓanya lada, musamman ta fuskar ciyarwa, kuma ba sai musulmi ba, ba sai ɗan siyasar ka ba, da duk wanda Allah yana da rabo. Kun gani wurin mutum 1,000 da wani abu. Na kaddamar da wannan abin yau da kaina, kuma in Allah yadda za a ci gaba sai mun kai har ƙarshen watan Ramadan ɗin nan ana yi a wurare daban-daban. Ba mu taɓa yi a wannan wuri ba sai yau. Kuma wannan segment uku ne kaɗai aka kira wani mutane sun zo. Abin da muka ba su ba wani abu ne mai yawa ba, ƙaramin buhun shinkafa ne da ƙaramin buhun dawa da ƙaramin buhun masara da kuma ɗauri da muka zuba Indomi kamar guda biyar da taliya guda uku haka a ciki da kuma zanin atamfa, wanda idan lokaci ya zo irin wannan lokaci ne bayan an kammala ibada kuma ake yi wa yara ko iyalai ɗinkuna. To idan mutum yana da 'ya'ya 10 ko na 'ya ɗaya muka bashi ko na uwarsu, ina ganin cewa wani abu ne da ya kamata a ce an yi koyi da shi. Kuma na gabatar da jawabi cewa ba sai mutum yana kan kujera ba. Yawanci mutanen da mun yi mu'amala da su sanda ba mu da kujera da wanda ma ba mu lokacin muna 'yan jarida ma, kun ga wasu daga cikin 'yan jaridu sun zo, mun haɗu da su, mun yi mu'amala. To sannan kuma da waɗanda kuma bayan mun hau muka haɗu da su. To yanzu kuma ba mu da kujera banda wacce muke da ita ta ƙasar Amurka, wanda kuma wannan ba ta da alaƙa da Najeriya, ta duniya ce baki ɗaya. Wannan dalili ya sa muka ga cewa ba sai mun bayar da yawa ba, gwargwadon abin da Allah ya sa rabon al'umma ne, to mu dawo mu bayar. Hikimar bayarwa da kai don mu gaisa da mutane kuma abin ya tafi cikin tsari. Mun gaisa da su, mun tsaya a rana kamar yadda suka fito a rana, mun ba su kuma cikin farin ciki. Sannan muka tattauna lamarin siyasa da su cewa kada su ɗauka shiru da suka ji an daina ko kuma mun ɗauki wani mataki. Ba mu ɗauki komai ba har yanzu, muna nan muna kallon yanayi, kuma muka roƙe su su taya mu addu'ar wannan wata da muke ciki na Allah ya datar da mu kan matakin da za mu yanke da su.
Akwai matakin da aku yanke nan zuwa wani lokaci?
Kwarai kuwa.
Wani irin mataki ne wannan?
To ai lokaci ne na alignment and realignment, ana sake strategizing tsari akan yadda siyasa take ta 2019 ba irin ta 2023 ba ce, ta 2023 ba za ta zama daidai da ta 2027 ba. Yanzu lokacin siyasa bai ba, yanzu aka fara wasa shi domin gwamnati ake, ba za a damu mutane da adawa ba da sauransu. Amma wanda duk ya san Sha'aban ya san cewa matuƙar muka dawo fagen aka ci gaba da lala zare, to duk wanda yake yin ba daidai bai kuka da kansa daga sama har ƙasa.
A yanda ake gudanar da siyasa kenan.
Ina tabbatar maka wanda duk yake yin ba daidai ba, to kar ya ɗauka cewa Sha'aban jikinsa ya mutu. A kawai muna ɗan nazartar yanayi ne mu ga yanayin yanda yake, amma bayan sallah da ikon Allah da girman Allah.
Baya ga waɗannan kalamai na tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar ADP, Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, sai waɗanda suka amfana da tallafin suka ɗora da jawabin godiya. Ga dai Malam Bala Umar.
Na zo mu karɓi saƙo na barka da shan ruwa.
Kamar me kuka amfana da shi a wannan?
Mun karɓi shinkafa da garin tuwo da atamfa, ya ce mu ɗinka matayenmu, sannan da taliya ita ma wajen guda biyu haka, katan biyu.
Wani irin fata kake masa musamman da ya muku nan?
Fatan alkhairi, wallahi Allah ya ji kan manya, Allah ya raba shi da masharrin mahasada, Allah kuma ya cika buri.
Rufe bakin Malam Bala Umar, sai shi ma Malam Bashir Yakubu Sharaɗa ya ɗora da jawabin godiya.
Ba abin da za mu ce da Sha'aban sai godiyar Allah, ya ba mu, ya ƙara ya ba mu, alhamdulillah.
Me kuka amfana da shi a wannan rana?
Gaskiya mun amfana da abubuwa da yawa, ga kayan abinci, ga mashina, kai abubuwan da ya ba mu ma mu ba za su lissafi ba.
To wani fata kake masa?
Alhamdulillah, mu muna mai fata in Allah ya yarda shekara 2 kenan masu zuwa, muna mai fata in Allah ya yarda sai ya zama gwamnan Kano.
Malam Bashir Yakubu Sharaɗa kenan da ya samu tallafin kayan abinci ga Excellency Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. A nan ma dai ƙungiyar NNPP Media Forum tsagin shugabancin Labaran Bage ce ta raba kayan abinci da kuɗi ga mambobin ƙungiyar. A nan muka jo jagoran ƙungiyar Shamsu Kura, wakilin talakawa, na jawabin cewa.
Sunusi Bature Dawakin Tofa. Mun gamsu, mun yadda, mai girma gwamna kuma ya gamsu, da ido biyu yake bacci saboda yana da amintacce wanda yake ba da labari sahihi na gaskiya, wanda in an ba shi labari ko an ce ya faɗa baya ƙari. Labari in ba daga gun DG aka ji ba, to ba a ji labarin gwamna ba. Idan an ji daga gun DG, an ji labarin gwamna. Manya-manyan jaridu da gidajen talabijin in ba su gan shi ba sun ji bayani, to ba su ji labarin gwamna ba. Wannan gaskiya ce da riƙon amana. Allah Ubangiji ya shiga al'amari. Yanda aka tsaya babu dare babu rana ake aiki na gwamna, ake aikin al'ummar Kano babu dare ba rana.
Wannan ita ake so, ita ake so duk shugabanni da masu riƙe da makamai ya zama sun yi koyi da wannan 'yan tahaliki, ba don komai ba saboda kullum bukatarsa a taimaki na ƙasa, kullum bukatarsa a haɗa kai, kullum bukatarsa ci gaban mai girma gwamna Injiniya Abba Gida Gida. Haka kazalika mai girma dan majalisa, kullum tun da ya hau majalisa, saboda furejar al'umma baya wata 3 da lafiya. Fureja ce ta al'umma, bai kullum aikin al'umma, kullum ina za ka je hidima al'umma, ina za ka je alkawari da aka ɗauka, domin shi ma jigo ne a jihar nan, muna alfahari da shi. Shi ma ana ce masa DG. DG ne shi a baya, DG ne shi a yau, kuma DG ne shi ma a gobe, domin ya iya sitiyari na cin zaɓe, ya ci zaɓe kuma ya sa an ci zaɓe. Kowa ya san wannan. Kowa ya kai a municipal ko a ƙwaryar birni, ya daga taka bayan gadon sarki, sai da ka je cediya ka tsotsi nenon siyasa. Kowa ya kai komai tudunka a jihar nan da cikin birni. Wannan shugabanni namu guda biyu sun isa gwarzaye, sun isa abin alfahari, kuma sun isa 'ya'ya na fita kunya. DG Sunusi Bature, muna gode maka ƙwarai da gaske. Wannan kaya mai girma gwamna shine ya bayar da gudunmawar kwamishinoni da jami'an gwamnati da jami'an majalisa, muna gode musu. Ba za mu gode wa kwamishinan ƙasa da safayo Abdul M Garko rabe-raben alkhairi. Za mu gode wa Umar Haruna Doguwa da dukkanin masu riƙe da mukaman gwamnati na jihar Kano da na majalisar dokokin jihar Kano. Yadda kowa ya zo lafiya, Allah mai da kowa lafiya. Mai girma gwamna ya ce a yi rabo bisa adalci. Shi yasa da muka tashi muka ce to mu ɗebo amintattu wanda duk duniya ta gamsu da adalcinsu domin su zo a ƙaddamar da wannan kaya da su hannunsu masu albarka, da DG Sunusi Bature Dawakin Tofa, Tofa Rimin Gado Tofa, da kuma DG Sarki Aliyu Daneji Jini na Dabo, domin shi dan uwa ne ga mai girma gwamnan jihar Kano. Wanda bai san wannan ba yau ya sani. Muna godiya, muna alfahari.
Jagoran ƙungiyar NPP Media Forum Shamsu Kura, wakilin talakawa, na kammala biya wannan allo ne. A dai wancan guri na rabon kayan abinci muka jiyo daraktan yaɗa labarai na gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, Sunusi Bature Dawakin Tofa, a matsayinsa na babban bako na jawabin cewa.
Kowane sashi mai girma gwamna ya yi iya bakin kokarinsa wajen ganin ya tuna ya kuma saka alkhairi da alkhairi. Waɗannan buhunan shinkafa samfur ne aka kawo su nan da kuɗi da taliya. Mun sha faɗa dama cewa taliya ba ta zaɓe, kuma ba mu ba da taliya lokacin zaɓe ba saboda zuciyarmu mai kyau ce. Yanzu ne lokacin ba da taliya, lokacin da aka samu nasara. Gashi kuma mai girma gwamna yana raba taliya a yanzu da shinkafa a yanzu da kuɗin cefane.
da makaroni
A baya kuma ya raba motoci, ya raba babura. Yanzu kuma ga shugaban kwamitin aikin haji ya kuma ba da kujerun Maka, kuma ya ba da gidaje. Kawai don Allah a gaya min menene da ake iya rabawa a gwamnati mai girma gwamna bai raba ba? Saboda haka, kamar yadda fasihin mawaƙi ne yake magana, mai girma gwamna komai ake buƙata ya yi. Saboda haka za mu yi amfani da wannan dama domin ƙara gode mai girma gwamna da yi masa addu'a da Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ba shi ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da tallafa al'ummar jihar Kano wajen gabatar da manya-manyan ayyukan da ya sa a gaba da kuma taimakawa mata da matasa da ƙananan yara da gajiyayyu da masu buƙata ta musamman da 'yan siyasa da kowane ɓangare. A daidai wannan gaba nake yin wannan dama nake ƙara gode wa wannan ƙungiya bisa adalcin da ta yi na tara mambobinta domin danka musu wannan saƙo hannu da hannu, ba gara ba zogo. Duk da mai girma gwamna ya riga ya Nasa amma ya ga ya kamata a ce wanda ya karɓi wannan shinkafa da taliya, ni ma dan ba da kuɗin mota, duk da yawan ku baburan da mai girma gwamna ya bayar za ku hau ku murza zuwa gida. To wataƙila a ɗan sa mai, saboda haka ni ma a ɗan tawa gudunmuwar zan ba da shugabanci na ₦200,000 domin a ɗan tsantsanta na zuba mai domin a ƙarasa zuwa gida. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Sunusi Bature Dawakin Tofa kenan, daraktan yaɗa labarai na gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. A nan kuma 'yan kasuwa ne suka yi zargin cewa masu kamfanonuwa na ƙulla wani shiri na hana ruwa gudu game da saukar farashin kayan abinci, a cewar guda daga cikin 'yan kasuwar Singa, Honorable Ilyasa Shana Kogi.
Mu kullum abin da muke nema, ya za a yi kasuwancin mu ya sami inganci. Yanzu magana ake an buɗe boda domin al'umma su ci gaba da kawo kaya kasuwan nan. Daga Lagos ba ake ɗaukowa da kawo kaya, amma saboda zagon ƙasa da ake wa al'ummar arewa, yau wasu mutane sun shiga sun kankane, ba mu sani ba. Muna zargin masu kamfanonuka da wasu daga cikin 'yan kasuwa akan daƙile al'ummar talaka domin me kada a shigo da kaya domin a ci gaba da samun sauƙi. Wannan ba daidai ba ne.
Amma wasu za su ga kamar cewar ai 'yan kasuwar kamar bakin ku ɗaya, ku dama haka ma kuke so kayan ya ƙara tsada kuma a shiga a fita domin kara ƙara samun sauƙi a yanzu.
Malamin ɗan kasuwa bayan da zai kullum ya rinka tunanin tsada. Magana muke, su in gaskiya ne masu kamfanin na gida su rusa kayayyakin su mana, dan me ba za su kare kayan su ba? Magana ake kayan nan na waje, yanzu akwai taliyar Malami da zan iya sayan ma da ita ₦12,500. Dan me za a ci gaba da azabtar da talaka muna ji muna gani? Wallahi azimu ba za mu shiru ba, ba wanda muke tsoro a wannan magana.
To amma misali da wani kamfani da wani kamfani kuke zargi yanzu haka misali domin a shaida wa duniya?
Malam Aminu, ai ba a kai ga wannan gaba ba tukuna. Magana muke dai mu su waɗanda suke yi wa shi kansa gwamnatin tarayya zagon ƙasa akan wannan abun, za mu fito da sunayensu nan ba da daɗewa, dan ba zai yi a ce gwamnatin tarayya ta ba da dama a shigo da kayayyaki domin al'umma su samu sauƙi, wasu 'yan gaza gani marasa kishin al'umma, marasa kishin talaka, yau su rinka yin zagon ƙasa akan wannan abun. Mu yanzu mun shirya, dan malamin, za mu je har gaban sanin president domin mu je mu kai kukanmu mu 'yan kasuwa domin al'umma su ci gaba da samun sauƙi a wannan tafiyar da ake.
Wasu za su ce kashin kaji ne kawai ba so ku shafa wa kanku, shi yasa kuke zargin waɗancan kamfanonuwa ne misali da wancan zagon ƙasa.
Ai tun da aka ce an rufe boda ake ta kamun kafa. Na ji ma labari ma har zanga-zanga an je an yi a wasu wurare domin me wai a rufe boda. Yaya mai girman shugaban ƙasa ya buɗe dan al'umma su samu sauƙi, wa'yansu mutane 'yan gaza gani su zo su ce wai ba za a shigo da kayayyaki domin al'umma su ci gaba da samun rangwame ba? Wallahi azimu wannan zagon ƙasa ake wa gwamnatin tarayya. Saƙona na ƙarshe, Malam Aminu, al'umma su waɗanda suke wannan abin su ji tsoron Allah. Mu dai ba za mu fasa ba kuma ba za mu shiru ba, kuma mun shirya takardun mu, za mu je mu samu sanin president da 'yan majalisun domin su kawo mana ɗauki akan wannan halin da ake ciki a jihar Kano da ma arewacin Najeriya.
Honorable Iliyasa Shana Kogi kenan, ɗan kasuwa mai kishin man talakan ƙasa. A yayin da al'ummar ƙananan hukumomi ke cewa son barka da 'yan majalisunsu na tarayya kuma cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu, al'ummar ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir sun ce har yanzu zaɓen tumun dare suke a majalisar tarayya, shi yasa za su gwada wani gwaninsu da suke tunanin zai dace a wakilcin ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir ɗin, a cewar Awwalu Abdulkarim Abubakar Minjibir.
Sakamakon shugabanci da muke fama da matsalarsa a ƙaramar hukumar Minjibir da Ungogo na ɗan majalisar tarayya, mun tura 'yan majalisu da dama ba su yi mana abin da muke so ba. Saboda haka muka zo da kira domin samun canji na wannan shugabanci. Shine muke kira ga sakataren ilimi na birnin tarayya Abuja, Dr. Ɗanlami Hayyo, domin ya fito takarar wannan kujera ta ɗan majalisar tarayyar Minjibir da Ungogo domin samun canji ga wannan shugabanci da muke fama da matsala da shi na majalisar tarayyar na Ungogo da Minjibir.
Kamar wani ƙalubale kuke fuskanta?
Muna fama da ƙalubale na farko, 'yan majalisun da muka tura babu ba sa ɗaukan mana matasanmu da suke fama da rashin aikin yi aiki, babu aikin raya ƙasa, babu sauran harkar ilimi da harkar ruwan sha da dukkanin aikace-aikace na raya ƙasa duk sun mutu a ƙaramar hukumar Minjibir da Ungogo.
Yanzu shi wancan da kuke kiraye ya fito takara, ba kwa ganin abin da ke riƙe da shi a yanzu? Ba ku bar shi iya wancan mukamin da ya samu?
Eh to, ai wancan mukamin da yake riƙe da shi yana taimakon mu da shi, amma dai idan ya zama cewar yana wakiltar Ungogo da Minjibir, to muna ganin a nan ne zai tsaya tsayin daka ya mana aiki sosai, saboda kishinsa ne ma a can aikin da yake yi ne yake mana ne.
Muka ga cewar ya kamata ya zo ya kama wannan takara ga dangadan saboda ya fitar da mu daga cikin ƙalubalen da muke a ciki fama.
Amma akwai wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC masu zawarcin wannan kujera. A iya cewa dukkanin waɗannan wanda suke zawarcin kujerar, shi wannan gwanin naka ya fi su cancanta?
To ai Dan Lami Hayo, idan ka duba Dr. Lami Hayo, wannan aikinsa yanzu fa APC babu aikin da take tallama da shi irin aikace aikacen da ya yi a wannan kujera da yake da kuma kujerar da ya riƙe ta ciyaman ɗin su a baya lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya yi aikace aikace a Ungogo da Minjibir waɗanda ba za su lissafu ba. A yanzu ma haka akai aikace aikace ba dare ba rana da yake ta yi a mazaɓu na Minjibir da Ungogo, yana ta aikace aikace ba dare ba rana. Shi ne dalilin da ya samu ga cewa idan ya kama wannan kujera, to ba ƙaramin aiki zai yi ba, ga ɗaukan aikace aikace da ya yi na ɗaukan matasa. A kwanan nan ma sai da ya ba wasu matasan ofa ta immigration, banda ofofi da ya raba iri daban-daban na mutane da ba za su ma lissafu ba mu a gurinmu.
To yanzu a iya cewa kun shirya duk kalubalantar wani ƙalubale da zai sa ku fito da wancan ɗan tahaliki takara a koda ya yi turjiya?
A mu gaskiya idan ma bai fito wannan takara ba, ina mai tabbatar maka cewa ɗan jarida, to za mu iya tafiya duk inda za mu je domin mu ga cewa lallai ɗan Lami Hayo ya ajiye duk wani abu da yake a gabansa, ya zo ya fito takarar wannan kujera ta majalisar tarayyar Ungogo da Minjibir.
Awalu Abdulkarim Abubakar Minjibir kenan, ɗaya daga cikin 'yan siyasar ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Aliyu Safiyan Alhassan da kuma ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun wadda ake fatan Allah ya kare mu da lafiya.